To madalla abokanan aiki, muna godiya, barkanmu da sake, ko in ce barkanmu da fara kasancewa da ku, tunda sabon shiri ne da za mu shiga yau, muna tare da kuma bazawara kamar yadda aka sani Baby Nice ke tare da ku. Masu sauraro, yau ma na yi tozali da wata bazawara inda za mu tattauna da ita mu ji kuma irin kaddara ce ko kuma gangancin ne. A madadin abokanan aiki da ɗimbin masu sauraron mu ne miki lale marhaba.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji farkon haɗuwa, ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya kuma rabuwar. Yaya kuka haɗu da shi wannan masoyi naki a farko?
To, shi dai mun haɗu ne da shi a gidan wata 'yar uwata, kuma ita ma 'yar uwarsa ce.
To.
To, ni na je hutu, shi kuma ya zo bikin wani abokinsa. To, mu ma kuma za mu je bikin. To, da ya zo gidan ita 'yar uwar tawa aka gaggaisa, ranar da za a tafi bikin sai ta ce da Allah ko zai tafi da mu wurin bikin.
Eh, ya tafi da ku ɗin.
Eh, sai ce ai ba matsala, sai ya kwashe mu muka tafi. To, da ni da wata ƙawata ce, ita ɗin kuma akwai ƙanin babanta abokinsa ne. To dama ni ban ma san halakarsu da ita ba.
Da ita ba.
Eh, amma dai sun san juna tunda shi kanin baban nata abokanai ne, sun yi makaranta a Maiduguri, sannan kuma suka tafi suka je suka yi law school.
To.
To sai suka kwashe mu suka tafi da mu wajen biki. Aka je aka gama biki suka dawo da mu. Da suka dawo da mu gida sai na ga sun keɓe da shi da wannan 'yar uwar ta.
Da ya uwa, eh.
Eh, me ya je ce mata, me ya je ce mata ban sani ba. Shikenan sai ta zo sai take ce min, eh ke yar ƙauye da Allah can ai ya faɗa ya ce kin ma kasa sakewa a wajen fati menene menene.
Eh.
Sai na ce eh dai na ji. Sai bayan da ya tafi shikenan sai take ce min kin san wani abu? Sai na ce mata a'a. Sai ta yi ya yaba da tarbiyyarki, ya ce gaskiya kin burge shi, dan a wajen fatin ma kamar ma biki taba zuwa ba, duk irin biki saba ba kaza kaza. Sai na ce mata eh mana. Sai na ce to ai mutane ma sun yi yawa.
A gurin.
Eh.
Kuma ke biki saba zuwa fatin mutum.
Ni ban saba zuwa ba, Allah ya sani. Shikenan sai ta ce min to yanzu dai akwai wani abokinsa dama da ya raka shi. Sai ta ce ya yi masa magana akan ya ce yana sona. Amma sai ya ce masa wai saboda dama ni shi ma ya zo bikin.
In ji abokin?
An ji shi saurayin da ake nan zan ce ko shi mijin da zan aura kenan.
Eh, eh. Eh. Dare da ya tashi faɗi bai nuna shi ba ne.
Eh. Eh.
Sai nuna cewa abokinsa ya ganki yana son ki kuma saboda ke ya zo bikin.
Eh, amma dama kuma shi abokin ya gaya masa haka.
Eh, abokin ma dama ya gaya masa?
Eh, to da ya ji abokin ne ya gaya masa haka, shi kuma sai ce ai ya zo ne dama bikin dan saboda ni.
Ah, To shi ɗin da ya ji abokin.
Eh, eh.
Kuma ke da bai san ki ba aka yi zo saboda ke.
Ni bai san ni ba, ni ma kuma ban san shi ba.
To salo yake nan.
Shikenan, eh, sai ta gaya min shikenan. To a gidan kuma akwai kuma kanin mijinta.
To.
Samari ne guda biyu, duk cousin ne kuma su kuma, kuma duk suna sona.
Duk ke kaɗai dai.
Ni kaɗai kuma Allah ya sani ni na fi son ɗaya daga cikin su.
Ikon Allah. A ciki ɗaya daga cikin su.
Eh, To ana nan ana nan dai ni ba wani tunda ni ba san sa ne ba, ba wani saba ne da shi ba, ni ba wani san sa nake yi ba.
Eh.
Sai na dawo garin mu kenan. Kuma ita ɗin babarta ƙanwar babana ce. Babarsu ɗaya, sannan da shi kuma da babansa da babar tata babansu ɗaya.
Wato daga can dai ita tana da alaƙa da shi, tana da alaƙa da ke.
Eh. To ita ce dai a tsakiya, sai ta zo ta samu babana sai ta gaya masa. To ni lokacin ma na koma makaranta. Da ta gaya masa shikenan sai baban mu sai ce ai to ai shi ba ruwansa, wannan magana ce. Kuma sai ce mata amma fa ta sani ina da samari a nan garin.
A nan.
Eh, amma dai wannan al'amari a barwa Allah. To ana nan ana nan muka zo muka tafi makaranta sai ya riƙa min waya, ni ba wani ɗagawa nake ba.
A makarantar kike da waya?
Eh?
A makarantar ne kike da waya?
Lokacin muna makaranta ai ABU ne. Kin gane?
Eh, na gane.
To sai ya min waya, ni ba na ɗaga, sai irin aika min da greeting card in aka ce Valentine ya zo.
Eh, eh, ya zo na masoya.
Sai ya aika min, eh shi kenan.
Ba kya jin daɗin katin kin duba kin kalla?
Ni ba na wani saurara tunda ni a lokacin ba ma ya gaba na.
Eh, baya gaban ki.
Eh, to suka yawwa suka je suka je suka yi abin da dai za su yi dai.
Kuma ganin katin ma ba zai sa ki wani burge, sai dai ki aje katin kenan.
Ita ya ta irin yar kasuwa ce, tana ta sai da kaya, ta kaka akwatuna da abubuwa, ya zo ya sissiya duk wasu kayan ma a hannun, eh, duk wasu kayan ma a hannunta ya sissiya, duk ta harhaɗa masa.
To, na lefe kenan.
Sai kawai aka kawo kaya. Da aka kawo kaya sai aka ce to yanzu me na gani? Ni kuma Allah ya sani ni ba san wai idan kai shiru irin kana son mutum ba kenan ko?
Eh, a wai shiru.
Eh, da aka zo aka tambaye ni, ni kawai sai na yi shiru, kin gane? Ni ban faɗa na cewa ko ina son shi ɗin nan ba haka.
Eh.
Kawai dai da yake Allah ya riga ya kaddara min dai aka zo dai aka ce to za a yi aure.
Wato bari in misali, ke da aka tambaye ki kina son sa ko ba kya son sa, maimakon ki ce eh ko a'a sai kika shiru.
A wani gari yake. Eh, eh, sai na yi shiru abina.
Wadda alama ce ta wasu iyayen suna tunanin shiru ma magana ce. Ko irin kunya kike ji haka.
Yawwa, eh.
Ko biki wannan ba.
To kuma in zai zo nan garin wurina, sai zo a jirgi. Sai ya zo ɗan shaf shaf haka, sai ya ce jirgin yamma zai koma. To haka haka dai aka zo dai aka yi dai aure, da aka yi aure sai muka tafi wani gari.
Ba a nan kuka zauna ba.
Eh, muka tafi. To muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, ashe kwata kwata bayan Allah nan yana da zafin rai.
To.
Ni kuma sai na zo sai na samu ciki na farko. To sai na zo ba ni da lafiya, irin mai ta laulayi haka, in ta amai haka. To kuma in na yi abinci haka, ranar da na yi ta abinci, sai ya zo sai ce shi ba wannan abincin yake so ba, kuma dama baya dawo da wuri. Sai ce shi ba wannan abincin yake so ba, tuwo yake so, tuwo zan yi masa. Sai na ce ai ya kai haƙuri, gurin 11 fa na dare. Na ce ai ya kai haƙuri, ni yanzu gaskiya na riga na gaji, so nake ma zan kwanta. Sai ce ai ban isa ba, a wannan daren sai na yi abincin.
Sai kin yi, eh.
Eh, ni kuma sai na ce gaskiya ni ba zan iya yi ba.
To me yasa ke baki ba?
Ai na riga na gaji gurin 11 na dare, kuma fa na riga na yi abincin daren, amma wai shi ba wannan yake so ba. Tuwo zan yi.
Ko ni ke
Kuma tuwon shinkafa ba ta yin tuwo.
To.
Kin gane ko?
Eh, kuma kin ga da ya sanar da ke wataƙila sai ki jiƙa ta ko?
To ni dai Allah ya sani, ni dai ban yi ba, nace masa ni ba zan iya ba, dan a lokacin duk jikina ya irin.
A lokacin me yasa ba za ki iya daurewa ki ba?
Wallahi tallahi ba zan iya ba.
Haka ne.
Shikenan sai na kwanta, da na kwanta ko shikenan ko sai ya zo ko sai ya jawo ni daga kan gadon.
To da cikin.
Eh.
Watan sano cikin lokacin?
Lokacin bai dai daɗe ba, bai wuce irin wata 2 ɗin nan ba haka. Sai ko ya jawo ni, da ya jawo ni haka sai ko ya gaura min mari.
Kaddara ko ganganci.
To.
Sai ce dan kaza kaza kazanki ba za ki tashi ki yi min abin da nace ba. Sai nace ai ba ci ne ba zan yi ba, nace na gaya maka ba zan iya ba ne ba, kaza kaza. Shikenan sai ko ya sake gaura min mari.
To da a karo na biyu.
Eh, sai ya sake gaura min mari, ni kuma kawai sai na riƙa wuyan rigarsa haka. Sai na ce kakka ƙara duka na wallahi. To da yake ya gajiyar da ni haka. Ba ni da ƙarfi haka.
Haka ne.
Kawai sai ya rufe ƙofa, sai ya kulle ƙofa.
Kaddara ko ganganci.
To.
Kuma ɗaurin ƙirji ne da ni, ba ni da riga.
Eh.
Shikenan kawai sai ya ɗauko belt.
To.
Ya riƙa zabga min.
Me ya ja haka ne?
Ya riƙa zabga min, ina ihu, ina ihu.
Da ciki.
To Allah Ubangiji ya sa akwai wani abokinsa da ya bashi aran ɗaki, muna zaune haka, ba san da na buɗe ƙofar nan ba, sai kawai na faɗa ɗakin abokin nan, yana kwance akan trisita haka, daga shi sai gajeren wando.
Shi abokin. Kika faɗa.
Sai na faɗa kansa, ina kiransa, ina cewa kaga wani ko, kaga wani ko, sai irin ya tashi a gigice ɗin yana kiransa, yana wani baka da hankali ne, wani baka da hankali ne. To akwai ɗaki na haka a kusa da shi na abokin nasa. Sai ya buɗe ƙofar haka, sai ya hankaɗa ni shi abokin, sai ya ce maza shiga ki rufe. Kenan sai na shiga, sai na rufe, ban fito ba, na zauna na yi ta kuka, na yi ta kuka. Shi kenan sai washe gari sai ya zo yake ta kwankwasa min ƙofa, sai na ki fitowa. Shi kenan da nake fitowa sai ya shirya, sai ya yi tafiyarsa. To in dai gaya miki haka dai yake mu. Kin ga baya shiri da yan ofis ɗinsa. Baya mutunta mutane, baya daraja
Ke aka kika san haka baya.
Abin da yasa Abin da yasa saboda a gabana ake yi, kuma lokacin yana ɗauka ta muna zuwa ofis ɗin nan.
Baya wannan, baya wannan. Tare kuke tafiya ofis ɗin? Eh, kina gani, kin gani da idan ki.
Eh, har ES ɗinsu sai da ya masa magana, ya ce me yasa yake yin haka. Ƙarshe ma sai da ya zo ya mammari ES ɗin, suka yi rigima da ES ɗin, ya mammare shi. To kin ga ko ina da ciki ko ina goyo, ni zan masa wanki, ni zan masa guga.
Amma bai san aikin lada ba ne, ana cewa kai wa mijinka wanki da guga duk zaka iya samun lada?
Ai, kin gani- Eh, kin ga ani na sa kaina da farko na ɗauka abin na taimako ne, kin gane ko, sai ya zame min shi jiki. In ba ni ina da ciki sai na yi, in na haihu sai na yi, sannan inda muke upstairs ne, sai na sauka ƙasa na je na ɗebo ruwa.
A ƙasa.
Eh, na hau da shi sama.
Ba ruwan a sama?
Wani zubin yana ɗaukewa. Har maƙotanmu sai suke magana, suke cewa su ba su taɓa ganin inda matar Bahaushe take irin wannan wahalar da nake yi ba. Sai da ta kai ta kawo a wurin aikin ma sai da aka kore shi.
Daga wurin aiki.
Eh, muka zo muka yi wata 11 ba aiki. Kayana na gida wanda na zo da su daga gida su nake ɗauka. In siyar wa 'yan bola jari, a lokacin ma baya wuce ₦100. Shine ƙarshen tsadarsa, ko kuma ₦80 haka zan siyar.
Kaddara ko ganganci.
In na siyar a lokacin zan tafi, akwai mata irin ƙabilu haka da suke sai da su manja su wake, zan siyo in zo in ɗan yi girki haka. Har na zo na haihu.
Haihuwa ta nan.
Haihuwa ta farko.
To.
Na zo na yi wannan haihuwa a cikin wahala. Aka zo aka biya shi kuɗin aka mai da shi Eh.
Aiki kenan. Amma mu ɗan dawo baya.
Kafin a yi waɗannan abubuwan, duk da cewa auren an haɗa shi ne tsakanin akwai wani a tsakiyar auren, ko in ce ƴar uwarsa ƴar uwarki kuma.
Eh. Eh. Eh.
Ba a yi ƙara yin wani bincike ba kawai don saboda tana tsakiya a nan shi isa aka bar binciken da tun farko?
Ta san halayensa ƙariya akwai babbar yata ma ta zauna a gidan ita yadda mu kenan kazan ɗin tamu.
Eh. Eh, da an san halinsa kuma?
Ashe duk ta san halinsa.
Eh.
Amma sai ta ɓoye. Daga baya da aka zo ake tambaya ta aka ce me yasa bata faɗa ba, sai ta ce ita kar ta zo ta faɗa a ce ta yi laifi ko tana baƙin cikin auren ne. Shi yasa bata yi magana ba.
Eh. Mm.
To kowa dai ashe dai ya riga ya san
To amma lokacin da wannan abin ya dinka faruwa, kin yi tuntuɓa ki ga ƴan uwanki tunda kina nesa ko kuma su ragowar
Ai ba ni da kowa a Legas ɗin, ba ni da kowa.
A can shi ne kaɗai kuma baki waya ba.
Eh, eh, akwai, ai lokacin ma ba waya haka, kin gane, lokacin ba waya.
Mm.
Sannan akwai matar, akwai yata, to yar mijinta tana Lagos ɗin, amma ya iya banni in je in ganta, kin gane ko?
Mm.
Yawwa. To saboda haka sai na gudo, sai na gudo.
Mm. Mu dawo baya. A can ABU Zaria kin ce in yi miki waya ba kya ɗaga kowa ya aka kuma a Lagos da kika tafi kika yi aure tunda ba a samu waya ba.
Eh, eh. Ai lokacin gidan babu waya. Kin gane, kuma ba na fita, eh, ba na fita, baya bari na in je ko ina.
A ba mai waya, ke ma ba ki da waya. Eh, ba ki je ko ina kuma ba ki da waya.
Eh, makota kuma ba za su zo ba, kuma ni ba zan je makota ba. Haka nake Yawwa, eh.
To, ke dai a rayuwarki a cikin gida take karewa. Na'am. Mm.
To saboda haka akwai wani ɗan kuɗi na haka da nake ɗan maɓasa wani abokinsa haka da ya zo ya bani sai na ɓoye.
Mm. To.
Ran nan kawai sai ya zo babu gaira babu dalili. Bai dawo da wuri ba. Ni na kwanta ina bacci kuma yana da mukullin ƙofa.
Mm. Mm.
Ashe ni ban sani ba ya zo ya buɗe ƙofarsa kawai yana gani na a kwance ya rufe ni da duka.
Kaddara ko ganganci.
A kuma a nan?
Eh, wai dan me yasa?
Duka na biyu ko kuma dama ana duka?
Duka na biyu, ai dama yana duka, dama yana duka.
Eh.
Sai na tashi sai na ce masa ai
A'a, ina ce duka na biyu kin ce yana duka kuma dama yana duka.
eh,
Ni kin ga ai duka ɗaya kika gaya min sai wannan na biyu.
eh, eh, ai wannan ba wai na ɗaya na biyu ba ne ba, dama yana duka.
Kafin sa akwai wasu doke-doken da dama yana duka.
Dama yana duka.
Kuma ya doke ki da kin yi laifi dukan keke kin.
Haka yake.
Eh, kin saba ma kin saba karɓar dukan ke.
Haka yake. Ai na saba ma, na saba. Tun ina karɓa har sai da ta kai ta kawo ina zagiya muna ina ramawa.
Eh.
Kaddara ko ganganci.
To a wannan lokacin ina kwance sai ce min ya za a yi ya zo tintintini ban san ma ya shigo ba, sai na ce masa ai ni ban sani ba.
Da ya rufe ki da duka.
Eh, sai na ce masa ai ni ban sani ba. Sai irin ya gwara kaina haka da bango haka.
A jikin bango.
Eh, har kaina haka ya kumbura gefen ido na nan ma ya tare jini haka.
Mm.
To eh, ai wannan ba wai na ɗaya na biyu ba ne ba.
Kafin sa akwai wasu doke-doken da
Bai dai ce min ƙala ba. Sai na rabu da shi sai da safe ya tafi ofis sai na shirya. Da wannan kuɗin na akwai wata mata dama makociyar mu ce.
Mm.
Haka ina ɗan zuwa wurin ta haka dan farko da muka auren ya ɗan kai ni wurin ta haka muka ɗan gaisa haka.
Mm.
To wani zubin in baya nan sai in ɗan je wurin ta haka mu ɗan yi hira haka.
Kuɗin hira ki ɗan samu sanyi.
Eh, to da yau mun wannan dukan ya tafi ofis sai na je sai na same ta. Sai na nunnuna mata sai na ce mata gashi gashi sai ta ce akan me yasa sai na duk ba ta labari haka.
Eh.
Sai na ce mata to amma ni yanzu so nake zan tafi.
Eh.
Shikenan sai ta ce min a to na san hanya ne, sai na ce mata ni ban san hanya ba. Sai ta ce to ina da kuɗin mota, sai na ce mata eh ina da ɗan kuɗi haka. To akwai yarinyar ta mai aiki dan duk na haɗa kaya na fa kuma da damuna ne ana ruwa haka.
Mm. Mm.
Na haɗa kayana sai ta haɗa ni da yarinyar ta tace ta sani a hanya. Ta ɗora ni a bus haka.
Ita bata yi tunanin ta kira shi a waya ta mai faɗa ba ko ta mai nasiha.
A'a ba ta ai duk irin tana shayinsa ita ma san.
Ita ma shayi take duk an san halinsa kenan a Legas ɗin kamar yadda kika faɗa.
Eh, kowa ya san halinsa hatta masu gadi kowa ya san halin shi. Shikenan sai ta ce amma za ta taimake ni amma fa kar in kuskura in ce ita ta taimaka min. Sai na ce ba zan faɗa ba.
To.
Shikenan sai na shigo mota sai na je wata tasha tunda dama ban saba zuwa a mota da kaina ba.
Mm. Mm.
Shikenan sai na zo wannan tasha ana ta ruwa gani da goyo ga kaya niki niki sai na haɗu da wasu Hausawa sai ce musu kai baiwa Allah kai ko ina zaki je muka ganki haka? Sai na ce musu ai tasha zani. Sai suka ce to ai nan ba tasha bace ba, nan kasuwa ce, ba kya tsoron irin yan area boys ɗin nan su zo su kai ki su baro kaza kaza.
Mm. Mm.
Sai ɗaya baban sai ya ce ni fa kamar ke na gani fa a Morot ko? Sai na ce masa eh ni ce.
Mm.
Shikenan sai ce ai to zo mu taimaka miki. Suka samu mota suka saka ni. Sai suka ce za mu raka ki tashar, idan mun je tashar saboda haka za mu sauka mu saka ki mu ga inda za mu je amma ki za ki biya mana kuɗin mota. Sai na ce ba matsala. Muka je suka saka ni a mota.
Mm.
Wannan kuɗin na gabaki ɗaya a lokacin an ce kuɗin mota 800 ne daga Legas zuwa Kano.
Mm. Mm. Mm.
Ni kuma abin da nake da shi, eh, ni kuma abin da nake da shi 900 ne.
Mm. A wancan lokacin.
Dan na biya kuɗin bus, na biya mana kuɗin motar da muka zo wannan tasha. Abin da ya rage min a hannu ₦40 ne. Sai aka zo aka ce sai na biya kuɗin kaya.
Yanzu a wancan lokacin kenan kika shiga wannan yanayi.
Fiye da shekara yanzu 27 nake
Kika shiga wannan yanayi kenan.
Shikenan sai na bada wannan ₦40 muka kamo hanya. Mun baro cikin Lagos sai mota ta lalace. Sai muka fito waje muka zazzauna, irin ga masu lemo, masu ayaba, masu biredi, ana ta dai kawo abubuwa. Kawai bakin ciki da takaici gani da yarinya, sai na kama kuka. Shikenan sai wani ya zo sai ki take bai wa Allah ya muka ganki kina kuka, me ya same ki? Sai na ce masa aini kuɗin motar Kano nake so in biya, amma kuɗi na ne bai kai ba, na biya na Kaduna. Shikenan sai ce ai to ba matsala, za mu yi wa direban magana. Sai suka je suka yi wa direban magana, sai direban ya ce to ai ni Kaduna na ce masa. Sai na ce eh, abin da yasa na ce Kaduna saboda kuɗin mota ta ne bai kai ba, amma kuma akwai ƴan uwata a Kaduna zan sauka a nan. Shi sai ce ai to ba matsala, in kanan zaki je sai mu kai ki. Shikenan muka dawo cikin mota, aka gyara mota, muka dawo cikin mota muna zaune, irin kowa ya sassai abubuwa ana ci, ni babu abin da zan ba yara ta, yarinya ta nan ma ina ta kuka. Shikenan sai wasu sai suka ce bari su miƙo mata ayaba. Sai suka miƙo mata ayaba suka bata. Sai na ce na gode. Muka zo dai hajjaba, gadar jaba, irin an furfuta ana ta sissiyan abinci haka. To ni dama yar ta tana shan kamu, dama tana da kamu haka. Dama na zauna a mota haka ina haɗa mata. Sai direban sai ya zo ce ke ba za ki fita ki je ki ci abinci ba? Sai na ce to ni ba ni da kuɗi, da me zan ci abinci? Sai ce ki fita ki je ki karɓi duk abin da kike so. Sai na fita. Na fita sai na je na zauna, sai aka zo aka ce to me nake so? Sai to kin san bakin ciki ma, sai na rasa na ni ne ma zan ce ina so na. Shikenan sai aka ce ki faɗa, sai na ce to a bani sakwara. Aka ce kifi ko nama, sai na ce duk bana so. Sai aka ce ki zaɓi duk abin da kike so, sai na ce to a bani nama ɗaya. Sai aka sa min nama. Wallahi tallahi ban iya cin abincin nan ba, kuka kawai nake yi da takaici. To dama wa'annan wanda suka ce za su yi wa direban magana su cika kuɗin motar nan, su ma sun tsaya a waje suna sallah, sai suka shigo. Dan lokacin ma har an kwashe abincin dan na kasa ci. Direban kuma ya siya mun har da lemo. To shikenan sai suka shigo. To sun riga sun ga an kwashe kayan abinci, sai suka ce ke baiwa Allah ki karɓa abinci mana. Sai na ce ai yanzu ma aka kwashe, na gode madalla. Shikenan aka dai gangama da abin da za a yi, muka dawo cikin mota. Muna tafiya, ni dai sai na ji kawai wani irin takaici dai da baƙin ciki dai yana damuna haka.
A cikin mota.
Muna ta tahowa, muna ta tahowa, sai da muka zo Kaduna. Sai mota nan ma ta ƙara lalacewa. Sai muka sake tsayawa. To sai direban ya fita, sai ya je ya siyo abin da zai siyo da wa'annan samarin. Shi direban sai ya je siyo min ti da biredi. Sai ya kama su kuma wa'annan samarin sai suka je suka siyo min nama, sai suka kawo min. To akwai wasu mata dama a baya na haka, su za su wuce har irin Gamboru Ngala ɗin nan haka. Shikenan sai na ɗauka sai na basu. Sai suka riƙa cake me yasa komai aka ce ki ci ne sai ki ce ki a'a. Sai na ce ai ni ba ma na iya ci. Shikenan sai suka ce to sun gode. Shikenan sai ɗaya daga cikin su dattijuwa ce. Sai ta tambaye da sai ta sha ta ke baiwa Allah ne ku an tambaye ki saboda Allah da Annabi ki gaya min lafiya na ganki a cikin irin wannan yanayin.
To, a ban tare numfashinki ba, kafin mu koma mu ji ƙarashin tafiyarki a mota.
Sai na ce mata
A lokacin a baya kin fara bamu labarin cewa har ya rasa aikinsa. An ba shi kuɗi, ba mu ji me ya faru ba a nan.
Na aikin nasa?
Eh, na aikinsa kin ce ya rasa. Wannan tafiya da kika yi ta farko a nan ya rasa aikinsa ko kuma sai da aka ɗora zama?
A'a, a tafiya ta farko ya rasa aikinsa.
Tun kafin ki tafi ya rasa aikinsa?
Eh, tun kafin.
Eh, amma kin so ki bamu labarin wani abu kika ce aka ba shi kuɗinsa, amma ba mu ji me ya faru ba.
Eh, ai daga baya sai aka dawo masa da kuɗaɗensa aka bashi.
Eh, na sallama.
Na wata 10 11 da ya yi.
Da Gama aikin yi ko kuma matsala ya samu?
Kamar transfer ne ma suka yi masa.
Suka yi masa.
Eh, daga wannan ma'aikata suka mai da shi wannan.
Eh, to amma kuma yana da wasu kuɗi daban.
Ba shi da kuɗi. Ai lokacin sai aka zo aka sulhunta, kin gane? To shine sai aka dawo da aka bashi wa'annan kuɗaɗen da aka ce na wata 11 nan da baya Eh, sai aka dawo sai aka bashi.
Wa'annan kuɗaɗen na lokaci, da baya aiki.
To ni kuma lokacin na riga na taho nan, mun yi wannan rikicin, na riga na taho.
To mu koma can ɗin kar masu sauraro su ce kuma na datse. Abinda masu sauraro su duba kenan, ana ganin cewa kamar mata a wannan lokaci sun fi shiga tsanani, musamman matasa na yanzu. Aure yana ba su wahala, suna samun ƙalubale maza da mata. Gashi ke an kai wajen shekara, wannan yana nuna mana cewa kenan tun a wa'incan shekarun ma akan iya samun ƙalubale.
Tabbas kuwa, tabbas kuwa.
To ne yanzu kawai karuwa yake kenan.
Eh, kuma mu haƙurin da muka yi a da, yaran yanzu ba su da wannan haƙurin.
Shi ne Eh, shi sa wato abin yake lalacewa da wuri kenan.
Eh, kin ga an ɗauke ni an kai ni garin da ban san kowa ba, shine uwata shine ubana. Amma ban ji daɗin zama da shi ba, ya riƙa gana min azaba. Hatta maƙotana Ba wanda nake mu'amala da su gabaki ɗaya.
Na'am.
Ba wanda yake shigowa inda nake, ba wurin wanda nake zuwa. Shi kansa a wurin aikinsa babu daɗi, kin gane?
Haka ne.
Aka zo dai aka yi wannan cakwakiya ne ko menene, na zo na dawo.
Na'am.
Na dawo, ya je yayo biko na dawo. Da na dawo.
Kika dawo. To kafin mu je bikon, naga lokacin ya tarar mana, abokanan aiki sun fara daga hannu, alama ce ta lokacin da aka ɗiba wa shirin yayi. Sai dai a shiri na gaba, wala Allah ma sauraro a mana afuwa, za mu tashi a shiri na gaba. Zan bar ku hannun abokanan aiki. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.